Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce masu kishin jama'a kaɗai za su iya shiga jam'iyyar haɗaka da ADC mai adawa a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya bayyana irin 'yan siyasa da ke shiga jam'iyyar ADC. Tambuwal ya ce 'yan siyasa da ke da ƙarfin gwiwa kuma sun himmatu wajen yi wa jama'a hidima maimakon neman amfanin kansu ne kaɗai za su iya shiga jam'iyyar ADC. Tambuwal ya bayyana hakan ne ranar Laraba 8 ga watan Yulin 2026 yayin da yake karɓan tsohon shugaban karamar hukumar Dankaza, Honorable Isa Salihu, zuwa jam'iyyar ADC, kamar yadda rahoton Daily Trust ta kawo. Honorable Isa Salihu ya shiga ADC ne bayan ya yi murabus daga makaminsa tare da ficewa daga jam'iyyar APC mai mulki. Sanatan ya ce duk wanda ya yi amanna cewa abin da yake yi saboda jama'a ne da kuma neman yardan Allah ba don wata riba ta kansa ba, bai kamata ya ji tsoron bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar ADC ba. Duk wanda ya yi amanna cewa abin da yake yi saboda jama'a ne da kuma neman yardan Allah ba don amfani kansa ba, ya kamata ya kasance da ƙarfin gwiwa barin kowace jam'iyya shiga jam'iyyar ADC, in ji Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Tambuwal ya yi zargin cewa APC na tsoratar da 'yan siyasa da ke son sauya sheka zuwa ADC tare da ƙoƙarin hasada rashin haɗin kai a cikin jam'iyyar adawa. A cewarsa, jam'iyya mai mulki yanzu tana kallon ADC a matsayin babban kalubalen siyasa da take fuskanta. Tambuwal ya kuma soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan halin rashin tsaro da ake ciki a ƙasar. Ya ce 'yan Najeriya da dama sun fara gajiya da APC saboda ci gaba da matsalolin rashin tsaro waɗanda suka kici suka cinyewa. Sanatan ya yaba wa Honorable Isa Salihu bisa matakin da ya ɗauka, ya yi murabus daga makaminsa tare da shiga ADC ba tare da gindaya wani sharuɗa ba. Ya bayyana matakin a matsayin sadaukarwa da kuma nuna cikakken jajircewa ga manufofin akidun jam'iyyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.